Shine abin da ake nufi da suratul talaq, ma'ana surar talaq, sura saki. An kira ta da wannan suna saboda a cikinta akwai hukunce-hukuncen sakin aure, da kuma ta kanta kalma a talaq ɗin ta zo da yawa a cikin Alƙur'ani, ta zo da yawa a cikin sura. Idza tallaqtumuhunna fa talliquhunna, an gane da sauran an maimaita kalmar saki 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 din da yawa, bayan kan cewa ita kanta sura tana magana ne akan saki da abin da yake biyo bayan an yi saki. Wannan suna da shi ta shuhura a wajen musulmai, saboda ƙur'anai da magabata suka rubuta da wannan suna suke kiranta suratul talaq. Haka nan littattafan tafsiri da wannan suna suke kiranta. Haka nan dawawin da suke rawaito sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da wannan suna suke kiranta. Duk da dai cewa ba a samu wani hadisi ba wanda annabi kira ta da wannan suna ko wani sahabi, amma dai abu ne sananne a wajen musulman farko din da suratul talaq ake kira. Tana da wani suna na biyu da Abdullahi ibn Mas'ud yake kiranta suratul nisa'i qusra. Suratul nisa'i qusra, wato suratul nisa'i gajeriya, saboda ya bambance da suratul nisa'i wato wadda take mai yawa ko wato ita ce sura ta huɗu ko shine ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katiran wa nisaa واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Ita suratul nisa'i wato sananniya. To wannan kuma ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda, ya kirawo ta da suratul nisa'i amma gajeriya. Sura ce madaniya a bisa haɗuwar malamai, an saukar da ita bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Tana da ayoyi 12 a wajen mafiya yawan malamai na garuruwan musulunci. Guraben ayoyinta guda 12. A wajen mutanen Basra su ne suke guraben ayoyinta 11. Ita ce sura ta 96 a jerin saukar surori. Ta sauka bayan an saukar da suratul insan, hal ata 'ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Sannan aka saukar da wannan sura ya ayyuhan nabiyyu idza talaqtumun nisa. Sannan daga bayan an saukar da ita kuma aka saukar da suratul bayyina, lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahum al-bayyina. Tana da kalmomi 249, tana da harufa 1060 daidai. A wannan sura, kamar yadda muka ce, sura ce madaniya, an saukar da ita sanda manzon Allah yake zaune a Madina. Shi yasa za ka samu ita wannan sura ta tattauna ne akan hukunce-hukuncen shari'a, hukunce-hukuncen shari'a ɗin kuma wanda suke da alaƙa da halin ma'aurata, miji da mata. Domin sura ce da ta bayani akan hukunce-hukuncen saki na aure da yadda ake yin saki na aure, da kuma abin da yake biyo bayan in an yi saki na aure, shine idda da kuma ciyarwa da kuma matsuguni da bayanin shayarwa da Cewa bayan suratul Baqara babu wata sura da ta yi bayanin hukunce-hukuncen saki irin suratul Talaq. Shi yasa idan za ka yi bayani akan hukunce-hukuncen sakin aure, to daman suratul Baqara da kuma suratul Talaq. Suratul Baqara ta yi bayanin sakin aure bayani mai tsayi. To wannan sura kuma ita ma sai ta zo da ƙarin bayanai ko kuma da bayanan da ba a yi su a wata sura ba. Yasa littattafan fiƙihu da suke bayanin sakin aure, dogaro shine suratul Baqara da kuma suratul Talaq, sai kuma wani abu da ya zo a cikin suratul Nisa'i da wani abu da ya zo a cikin suratul Ahzab. Surori huɗu kenan. Da farko ita wannan sura ta fara da hukuncin saki, ma'ana yadda ake yin saki na shari'a wanda Allah ya ce a yi, wanda malamai suke kiransa a talaqu sunni, ma'ana shika wanda yake kan tafarkin koyarwar manzon Allah. Kuma sai bayanin saki wanda yake ba a so a yi, shine malamai suke kiransa talaqul bid'i, shine saki da mutane suka kirkiro suke yin sa wanda ya saba wa shari'a, ya saba wa koyarwar manzon Allah. To da abin da ta fara yi kenan, yadda ake yin saki, domin ta umarci muminai da su bi tafarki lokacin da zamantakewar aure ya wuyata, to za a saki a bisa larura, domin shi saki na aure ana yin sa ne a bisa larura, amma asali in an yi aure so ake a dawwama, ba a son mutuwar aure, domin mutuwar aure abu ne wanda yake faranta wa shaidani. Babu abin da shaidan yake so a cikin sabo, a cikin ayyuka, ya ga aure ya ɓaci. Kamar yadda mai yiwa wani lokaci za mu faɗi hadisai da manzon Allah ya ba mu labari munnar da shaidan yake yi in an samu rabuwa aure, da kuma abubuwan da yake biyo baya, ko ta gayyara 'ya'ya ta ɓangaren miji ko ta ɓangaren mata. Domin hikimar Ubangiji, yaro yana tasowa ne a bisa kulawar mace, kulawar miji da danginsa, da kulawar mace da danginta. Yasa mutum yake rayuwa ɗan gata. Amma sanda aka samu rabuwar aure, to ana samun matsala. Yasa sakin aure ba abu ne mai kyau ba. To a nan shari'a inda za ka gane cewa ba ma ta son sakin aure sai da larura, a ciki za mu ji yadda Allah ya bayani a yaushe ma ake yin saki. Ba koyaushe ake yin saki ba. Akwai sanda ba za ka saki yanzu ba, ba ka za ka saki a wani lokaci ba sai wani lokaci. Sannan kuma a ta yaya ake yin saki? To aya ta bayani shine inda Allah ya bayani a in za a saki mace a sake ta a cikin tsarki, ma'ana tsarki ba ta al'ada kuma miji bai sadu da ita a cikin wannan tsarkin ba, shine sharɗai guda biyu. An ce tsarki ma'ana ba ta al'ada, kuma da ta yi al'ada ta yi tsarki, miji bai kusance ta a wannan tsarkin ba. Idan miji ya kusance ta a wannan tsarkin, to ba za a saki wannan lokacin ba. Haka nan idan tana al'ada ba a yin saki wannan lokacin. Ya ayyuhan nabiyyu idza talaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna. Sannan Allah ta'ala ya fuskantar da bayi ya kuma kirawo su akan cewa kada ya kasance sun yi gaggawa wurin yin saki, kasi gaggawa wurin yin saki. A ciki bayan an yi saki ɗin, Allah kuma sai ce fa'iza balagana ajalahunna, idan suka kusan ƙare lokacin iddarsu, suka kusan ƙare lokacin da aka yanka wa mutum, in ta gama wannan lokaci ta fita daga mulkinsa. Allah ce in wannan lokacin ya kusa, Allah ce fa amsikuhunna, ku dawo da su bi ma'arufi, da abu wanda yake sananne a shari'a, ko kuma in ba haka ba to fariquhunna, ku rabu da su.
Su kare iddan nan tasu. To wannan magana cewa ku dawo da su ko ku rabu da su, sai aka fara da dawowa domin ita ake so. Sannan kuma sura sai ta bayani da cewa idan an yi saki to a dinga ƙirga idda, a kiyaye idda. Saboda kiyaye ta ɗin nan akwai hukunce-hukunce na shari'a masu zama a kanta. Na farko, sai ana kiyaye wannan iddar za a gane dama da Allah ya ba wa namiji ya dawo da mace ya wuce ko bai wuce ba. To in ba a kirgawa akwai matsala. A irin wannan kirgawa ne za a gane idan ba ta fita daga cikin wannan kwanaki ba, ya mutu ko ta mutu, wani zai gaji wani. A wannan kwanaki ne za a gane da wani abu zai biyo baya, to shari'a ta san hukuncin da za ta yi. To amma in ba a kiyaye wannan lokuta, to ba za a san wannan ba. Saboda dole sai an kiyaye. Shine Allah ya ce wa ahsul idda. Sannan Allah kuma ya kira da cewa duk wannan hukunce-hukunce da yake kira, da yadda ake saki, da yadda da dokokin saki, da an yi saki me ya kamata mace ta yi, me ya kamata namijin ya yi, duk da Allah ya bayyana, sai ce wa'annan kuma dokoki ne na Allah. Ma'ana Allah yana kira kada a saba. Shi ce tilka hududullah, waɗannan dokoki ne na Allah. Wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsa. Wanda kuma ya ƙetare haddodin Allah, to ya sani fa ya zalunci kansa, domin Allah ba zai bar shi ba. Saboda haka idan miji ya saba dokokin saki, ya saba ka'idodin saki, to Allah ya ce ya cuci kansa, Allah ba zai bar shi ba, zai ɗanɗana kuɗarsa. Idan ita ma mace ta saba dokokin da Allah ya shimfiɗa mata dan an sake ta, ta ƙi bi ko ita mai fushi, to ta cuci kanta. Wannan kuma dokokin shine da yawa yanzu ba ma amfani da shi, kamar ba ma karanta Alƙur'ani. Sannan sura kuma ta yi magana akan hukuncin idda. Idan an yi saki ɗin, to yaya idda take? A can Suratul Baqara Allah ya yi bayani cewa ita idda in an saki mace to za ta tsarki uku. To a wannan sura kuma sai Allah ya yi bayanin mata guda huɗu, wadda ba ta yin jini ɗin ballantana a gane saboda yawan shekaru ko shekarunta bai kai ba, to shine za su yi wata 3 bayan an sake su. Sai kuma mace ta gaba ita ce wadda aka sake ta da ciki, tana da juna biyu. Ita mai juna biyu iddarta har sai ta haife wannan juna biyu. Wannan shine abin da wannan hukuncin da wadda ba ta al'ada saboda yawan shekaru ko ƙarancin shekaru, to ga hukuncinta. Haka nan wadda take da juna biyu. Ta gaba wadda ita kuma a Suratul Ahzab aka yi bayaninta, shine wadda ita kuma da aka aure ta din ba a ma kusance ta ba, to ita wannan ba ta ma da idda. Wannan shine hukunce-hukuncen mata guda huɗu nan an sake su. To wannan ayar sai ta yi bayanin wallahi ya isna min al-mahid min nisa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhurin wallahi lam yahid. Sannan a tsakankani inda Allah yake bayanin hukunce-hukuncen shari'a, in yi bayanin wannan hukunci, to sai kuma ya maimaita jin tsoron Allah. Wani lokacin kwaɗaitarwa akan a ji tsoron Allah, wani lokacin kuma tsoratarwa in ba a bi dokar Allah ba. Shine kamar za ka ji in ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharaja wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'zim lahu ajra. Haka usulubin sura ya ɗauka. In yayi sai ce kaza aya kaza kaza, wanda ya tsoron Allah to Allah zai sa masa mafita a dukkanin rayuwarsa. Ma'ana in ba ka tsoron Allah a ciki ba, lalle baka da mafita kenan, za ka shiga uku. Sai ce wa man yattaqillaha amana yukaffir anhu sayyi'ati, Allah zai kankare masa zunubansa kuma zai girmama ladansa. Sai ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, Allah zai sauwaƙe masa al'amuransa na rayuwa. Haka Allah wani usulubi da ita wannan sura ta zo da shi wajen inda Allah yake abin nan. To bayan ta gama wannan hukunce-hukunce, aka yi maganar Shayarwa, aka yi maganar matsuguni, sai kuma surar sai ta cika da yin gargaɗi da tsoratarwa ga dukkanin wanda yake keta dokokin Allah. Allah sai ba da misali da al'ummomin da suke sun zalunci kansu, sun yi wa Allah tsaurin kai, sun yi tsaurin kai akan dokokin da Allah ya aiko manzanni su zo da shi. Allah ya faɗi irin abin da inda suka Allah ya azabtar da su, ma'ana suka ci da su ake cewa ko? Eh, Allah ya yi kuma, sannan Allah ya nuni zuwa ikonsa cewa mai wannan dokokin nan ba shine fa ya halicci sammai bakwai, ya halicci ƙasa bakwai, mai wannan dokoki. Shine Allah da ya fara kaga ma'ana bayan an baka dokoki, aka baka labarin waɗanda Allah ya halakar da su a duniya, kuma aka baka labarin mai ba duniyar nan shi ke cewa ai wannan dokoki. Wa ka ayyin min qaryatin atat an amri rabbiha wa rusulihi فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا فذاقت وبال امرها وكان عاقبة